Hassana! Hassana! Wai ke da Allah yaushe zaki san annabi ya fi ne? Eh?
Me kun ka bari in fara maka sane da zuwa? Za ka fara yi min nasiha.
Ai falon ne kamata ya fara zuwa, ya fara yin wani da zuwa, amma ki duba ɗan kaca kaca.
To in dai don wannan ne, ka yi haƙuri, ba za a kuma ba. Ba na son in rinƙa jin kana shouting haba.
Ina abinci na? Ya ganki a zaune? Tashi ki shiga mana.
Ina da magana ne.
Na gaya miki idan wannan magana ce ta riga ta wuce.
Ba a kan shi ba ne.
Ina sauraron ki.
Kaga mama, dama akwai dinner ƙawata da nake so zan faɗa maka zan je.
Babu wata dinner zaki ba za ki je ko ina ba.
Kaga Mahmud, in dai akan ban yi maka girki ba ne zaka hana ni zuwa dinner ɗin nan, don Allah duk abin da kake so ne ma wallahi zan ma.
Idan kina so ki je dinner nan, na farko ina so ki kintsa falon nan. Bayan kin yi wannan, sannan kuma ki dafa min abinci mai daɗi.
Na yadda, ko me kake so ne maka zan yi maka, in dai zaka bar ni da shi.
Bismillah. Ga doki har doki.
Amma ko ka na saka na ba.
Ko da zaki buƙaci wani abu, na san cewa ke mai biyu ce.
Allah sarki Mahmud. Shi yasa nake son ka da saboda na fahimci kana sona da yawa.
Ni ma kuma abin da sa nake son ki kenan saboda kina so.
Ko?
Sannu da zuwa, amma kar ki bani haƙuri.
Wayar ƙawata ce ta faɗi, shine muka ɗan ɗau lokaci.
Akan wayar ƙawarki kika saba wa mijinki, kika ɓata ran shi.
Dan Allah ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba.
Dole in yi haƙuri don ya fi komai. Amma gaskiya hukuncin da na tanada miki ba za ki ji daɗin shi ba.
Ba dai kana nufin ka ci ba zan ƙara fita ba?
Tunda Allah ya sa kin fahimci haka a cikin idona, shikenan, ba sai na ɓata yawuna ba.
Dan Allah.
Daga yau ba za ki ƙara fita daga gidan nan ba.
Dan Allah. Hello, Ismail?
Hey baby, what's up? I'm inside.
What?
Oh, you mean there's problem? Oh. Okay, in kina ganin akwai matsala, ba wani abu.
Haba Ismail, mun yi da kai zaka zo gidana ne? A, kaga. Ya zaka zo min gida lokacin da mijina ya kusan dawowa? Kaga, ni dai don Allah kawai ka tafi, ma haɗa inda muka saba haɗuwa.
Kai. I'm very disappointed. I will text you. Okay?
Yawwa. Na gode. Hello, ƙawata. Tun ɗazu nake ta kiran ki a waya baki ɗaga ba. Da gaske mana. Ke dai baki sani ba, akwai wata gagarumar matsala da take faruwa. Dan Allah, a'a, kin gani maganar nan ba ta waya bace, ki taimaka min kawai ki zo. To shi za ki zo? Yauwa, ina jiran ki. Yauwa ƙawata, sai kin zo ko? Ha kawai mutum ya ta wani zama a gida sai ka ce wani matar fursuna. Haba.
Wai na matan gida ta shiga ne? Salamu alaikum.
To, gani nan uwa 'yan karwa. Kin ƙara so?
Gani nan da gaban ki.
To mu je sama mana.
Ah, wai abin ya fi ƙarfi a tattauna cikin falo sai an karkata cikin ɗaki kuma.
Ke dai ki bari ba ta abin ai azumi ne.
Oh, Allah ka tsare mu daga shan mugun ji da mugun gani.
To amma.
A matsaya, ina fatan da kin girka min abinci.
Amma ƙata kin ban mamaki. Sanin kanki ne ke kin sani girki yana ɗaya daga cikin abubuwan da ban iya ba. Sai dai in baki ruwan sanyi ki sha.
To, sai na sha. In yi maleji tunda Allah ya turo ni gidanki. To, ina jinki.
Kin san me ƙawata? Babu abin da zan ɓoye miki. Kin san tun ran da ƙwayar idona ta ƙara haɗuwa da ta Ismail, da ji soyayya shi ta dawo min sabuwa a cikin raina. Kashi shi kuma wannan mutumin ya tashi ya ƙara kafa min wasu dokoki. Ke, zancen da nake miki yanzu fa mun yi alƙawari da Ismail gobe za mu haɗu.
Wai wannan shine dalilin da yasa kika tashi hankalinki ma kika tashi nawa?
Kin ga. Idan kike ganin wannan ba matsala ba ce ba, ni a gurina babbar matsala ce. Kin ga, ni fa mafita na kira ki ki zo ki bani. In kin ga za ki iya bani, to in ba za ki iya ba kuma ki tashi ki ƙara.
Haba, ai kin san ba a rasa nono a riga. Bari mu ga. Wannan matsalar mai sauƙi ce, fidda wando ta ka. Abu ɗaya kawai za ki iya yi.
Me zan yi? Hello baby.
Sweetie, ga ni nan zuwa shiryawa ne.
Watan Allah babu ruwansa. Da ya tashi wacce ta damu ta auren ba ta samu auren ba. Ta kirkin kenan.
Kinga, wani taron biki za mu je. Kuma na riga nema Mamutu laifi. Nayi na yi na yi ya bar ni, amma ina yaki. Shine nake so ki min alfarma ki je gidan a matsayin ni kuma in je bikin. Anya yar uwata, kina da hankali kuwa? Ta ku hakan ku zai yiwu? Zai yiwu mana. Yar uwata, kin manta irin alfarmomin da ke min a da? Kin manta ke ce gata na? Ni gaskiya tsoro nake ji kada wani abu ya zo ya faru. Babu abin da zai faru ma insha Allah. To shikenan, amma yaushe zaki dawo? Yau zan dawo ko kuma gobe ba? A'a, kin gani na fi son ki dawo yau din. Dan ni bani son mijinki ya gani a cikin gidan shi ya ɗauka matar shi ce ni. To shikenan, kar ki damu. Zan dawo insha Allah. To kin san me za a yanzu? Yi wata dabara guda ɗaya. Ki ciro kayan jikinki ki bani, ki karɓi nawa ki saka. In ya so sai ki san yadda zaki fita daga cikin gidan. Ko ke fa?
A'a. Har kin fito?
Eh baba, ai da yake na ce ma sauri nake yi.
Za ki tafi haka? To shi kenan, ki gaida mai gidanki.
Ki ce ina gaida mai gidan.
Aha, zai ji.
Ki ganta bata fi minti 30 ba har sun gama hirar za ta tafi.
Ta ma ga yar uwa kuwa?
Kaga kusan fa awa ɗaya suka yi.
An na ga kike kike kike.
Salamu alaikum. Hassana.
San da zuwa.
Yau sani. Ke ce kuwa?
Me ka gani?
To ai gani abin mamaki, ko dai wani wa'azi kika saurara ne?
Ai da ke kasan yanzu ina sauraron wa'azin malamin nan ko da yaushe.
Shi yasa na ga canji.
Ka fara cin abinci kafin na ruwan zafin ka yayi, sai ka je ka yi wanka ko?
To.
Ok, to shi kenan.
Gaskiya Hassana, kin daɗe kina zalunta ta.
To me ya faru?
Ji ne gidan gaba ɗaya ya kaure da ƙanshin abinci.
Ni dai daga yanzu duk abin da ka ga na ƙare ka bi ni da kallo kawai.
Ai ko ba zan shiru ba. In dai har zan ga canji to sai na buɗe baki na yi magana. Ke ma kin san haka ai. Allah dai shi miki albarka.
Ai.
Wannan ƙanshi haka.
Kai. Tun daga yanzu kafin ka ci abinci ka fara santi? Ina da in ka ci kuma?
Ba dole in yi santi ba. Ƙara'i nake yi. Allah na gode ma. Allah na gode ma. Da ka canja min halaye da ɗabi'un matata. Allah kai ne abin godiya. Alhamdulillah. Ai sai yanzu na san na yi aure.
Hello, yar ruwa.
Kullum ina miki addu'a. Kin ga da kika mai da ni suka ce sabon ango?
Ai ba cuce ni, ba zan ƙara yarda da ke ba. Ni dai na gaya miki. Hassana, ni dai na gaya miki ki ji tsoron Allah, idan kika yi wasa, kwaɓarki za ta yi ruwa wallahi.
Na shiga uku. Kada yarinyar nan ta buɗe min aiki fa.
Oh, abin da kike tunani kawai a zuciyanki, ke kullum kina janyo kanki masifu irin wannan? Abin da nake so da ke, zan ji daɗi ta tona miki asiri, dan asiri na ya rufu. Kin ga sai mai aure.
Kana nufin idan aure na ya mutu zaka aure ni ne?
Wannan shi yafi komai sauƙi.
Na fi son halin maza kamar yadda na san yunwa cikina.
Really? Ba wani abu a ciki, baby. Insha Allah duk yadda abin nan ta kasance zan yi ƙoƙari ga mun kaddara.
Ka gama dai ni mu bar wannan maganar. Mi rayuwar mu kawai ta bariki, amma maganar aure forget.
That's cool, baby. Gaskiya na ji daɗin wannan magana. Let's do it.
Ka san menene? Ni fa gaba ɗaya hankali na ya koma gida wallahi.
Baby, kwantar da hankali. Gobe za mu koma, kar ki damu. Kin ji? That's my baby.
Kaga fa idan aka zo aka san abin da na shirya fa, raina ne zai yi mugun ɓaci.
Wannan ne kawai damuwarki. Kwantar da hankali ki, baby. Daga Kano sai Kaduna. Kin gane ai. Haba, gobe za mu koma. Kar ki damu. Kwantar da hankalinki.
Gaskiya Ismail, babu Allah a ranka.
Oh, baby, I'm always try to make you happy. Kar ki damu, ba za a samu matsala ba.
Assalamu alaikum. Ouch. Bashi. Yawwa. Kin san me nake so da ke? Rufe idonki.
Na rufe.
Buɗe. Kin gani? Naki ne. Gashi.
Na gode.
Na fasa baki.
Me yasa?
Ai ba haka ya kamata ki karɓi wannan rigar ba. Jar riga ce fa. Irin wacce kike so kuma. Ko kin manta?
Oh, sorry. Sauri nake ne, ina son je in haɗa maka abinci ne shi yasa.
Ko da na ci, ni na san akwai walakin. Shikenan, gashi. Yawwa, da arwaro ma na manta.
To, na gode. Yauwa. Hello Hassana.
Shegiya, to ya kika ji rayuwar auren, da daɗi ko ba daɗi?
Kin ga malama, ki tsaya ki saurare ni.
Ashe dai kin gane ina ƙoƙari.
Yauwa, ni fa kin ga mutumin nan fa rayuwar aure yake son mi da shi. Ni fa dabara ta ta fara karewa. Hassana, idan Allah ya kai mu gobe zan kirawo ki da safe. Kin ga kawai ki hau mota ki dawo malama. Allah in ba haka ba zan fasa kwa.
Wallahi gobe nake son tohowa, ni ma na matsu in ganna a gida.
Ni dai na gaya miki, Hassana, ki ji tsoron Allah. A kullum idan gari ya waye kin san iya adadin mala'ikun da suke tsine miki kuwa?
Ba na son iskanci malama, ni babu wasu mala'iku da suke tsine mu.
Shikenan, ni dai na ina ƙara tunatar da ke a koda yaushe ki ji tsoron Allah.
Na ji. Kin ga malama, tashi ki je ki kula da mijinki.
Shikenan, bari kin ga zan kirawo ki. Sai da safe.
Allah sarki Mahmud.
Me ne abun Allah sarki kuma? Bana son dinga jin irin waɗannan maganganu.
Wallahi tausayin shi na fara ji.
Tausayi? Da Allah baby, look, I don't want to hear that again. Waye kuma Mahmud? Kar ki ƙara min irin maganan nan. Bana so, bana so in ƙara ji, kin ji ko?
To na ji, kaga. Kaga yau jajiberin tafiya ya kamata ka tashi mu je mu ƙarasa kare uban mu ko?
Baby, daɗi na da ke kenan. Wallahi saurin ba da flashi.
To. Hello? Yanzu nake niyyar kiran ki sai ga cikin riga ni kin kira. Ya aka kin taho ne?
Ba ita ba ce.
Waye ne?
Mun duba wayar ne mun ga wannan lambar ita ce lambar ƙarshe da mai wayar ta yi waya da ita.
Bawan Allah, lafiya?
Ni wannan wayar Allah ya yi mata rasuwa ita da sauran shi ne muke buƙatar.
Hassana, har yanzu wai biki manta rasuwar 'yar uwarki bai? Ya kamata a cikin cire wannan tunanin daga cikin ranki.
Ya zan yi, Mahmud, na manta da rasuwar 'yar uwata cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokaci?
Ya zama dole ki manta. Na san cewa mawuyacin abu ne ki manta, musamman ma in aka yi la'akari da cewa tare aka haife ku, tare kuka girma, tare kuka rayu. Amma ya zama dole ki daure ki manta. Kin san dalili? Ba don komai ba illa Allah Subhanahu wa ta'ala ya fi mu sanin dalilin da sa ya karɓe ta a wannan lokacin. Kuma yanzu ke kina tunanin cewa ita za ta ji daɗi ta ganki cikin wannan halin?
Mahmud, ban san yadda zan yi ba. Na kasa manta da rasuwar 'yar uwata. A kullum na tuna da rasuwar ta, mutuwar ta sabuwa take kuma min a cikin raina.
Abin da zaki shine ki riƙa yi mata addu'a. Abin da Abin da yasa nake miki tambaya shine na lura cewa gaskiya kukan naki ba wai dan rasuwar 'yar uwarki ba ne kawai. Akwai dai wani abu.
Amma Mahmud, ya zaka yi tunanin zan iya manta da rasuwar 'yar uwata a cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokaci? Tare fa muka tashi, kuma muka girma tare.
Na sani. Amma kuma idan kika tsaya kika yi la'akari da cewa ita rayuwa haka take. Duk mai rai mamaci ne. Duk mutumin da yake raye kake tare da shi, ko kai ka mutu ka bar shi ko shi ya mutu ya barka. Babu kuma wanda ya canja wannan.
Ya ƙarin haƙuri.
Haƙuri sai ma'aiki.
Allah ya ji kan Hassana.
Hassana kuma?
Hassana mana.
Ga Hassana a gabanki, Husaina ce fa ta mutu.
Ga waɗanda ba su sani ba ko? Amma ni da na san komai. Na san Hassana ce ta mutu. Husaina take zaune a gidanta a madadinta.
A yaushe kika fara rikicewa ne ban sani ba?
Kake ni ba gabiya bace ba. Kake mun wasa da hankali. Abin da ma baki sani ba shine ni na tsara wa Hassana komai. So kake mun musu.
Kina nufin ke ce kika kashe min yar uwata? Ke kika dora ta akan wannan hanyar?
Amma ai ni ban kai ki ba. Ke fa a gidan mijinta kike zaune a matsayinta, kike cin amanarta. Saboda son zuciya baki bar bawan Allah nan su yi ban kwana da matarsa ba. To gaya min, akwai laifin da yafi wannan girma ne?
Malama ta shi fito min daga cikin gidana.
Ai ban gama abin da ya kawo ni ba. Kin gani na siya na zo na yi miki. Gwara ki fito fili ki sanar da bawan Allah nan gaskiyan lamarin. Kin ga, ni fa duk lalaci na ba zan iya aikata abin da kika aikata ba. Kalle ki fa, yanda kike ƙara sheki kike ƙara kyau. Wai ki ga mai miji. Ki ji tsoron Allah. Sai an jima. Bye.
Mahmud, gashi ba ka ci abinci ba kuma za ka fita.
Wallahi ai na makara ne yau, shi yasa nake so in tafi.
Gashi kuma ina son yin magana da kai.
Ko ma wace magana kike so ki da ni ki hakura. In na dawo sai mu tattauna, kin ji?
A Mahmud, magana tana da mugun muhimmanci ne shi yasa.
Ki bari mana, in na dawo ai za mu tattauna ko kuwa?
Ba sana bace Mahmud. Sai na ci take magana. Asalin ka ce ta mutu.
Usaina, yaushe kika zama yar iska haka? Eh? Abin da zaki ja min kenan a gari? Ashe ke mutuniyar banza ce? Duk irin yabon da nake miki? Eh? Irin abin da zaki kika ja min kenan? Eh? Eh? Ba magana nake miki ba. Tafiya muku. Eh? Abin da zaki ja min kenan? Ki ne wofi. Eh? Ni zaki zo min da mutunci a garin nan? Eh? Ina ganin ke ce mai hankalin, ashe ke ce ballagaza jaka yar ƙauye.
Me ya faru, Alhaji? Me ya faru?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yarinya ta fallasa ni. Wannan da kike gani ba ƙaramar cuta ta yi ba.
Wai me aka yi?
Wannan da kike gani ba ita ce ta rasu ba. Hassana ita ce ta rasu ba Usaina ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Suka haɗa baki ta koma gidan 'yar uwarta ta ci gaba da zama da mijinta domin wata buƙata ta ta musamman. Ni kuma ina tabbatar da cewa ta kashe ta ne domin ta auri mijinta. Kuma wannan ne amfanin zamanta a gidan nan. Saboda haka ina son duk abin da take da shi ta san ta mallaka a gidan nan ta tattara ta bar min gidana, ni ba ubanta ba ne. Eh? Ba ki tashi ki fita ba, tashi ki bar min gidana. Wallahi sai ta bar gidan nan. Wallahi sai ta bar gidan nan. Kin ji na rantse ko? To ko ta bar gidan nan ko ke ma ya shafe ki. Iskancin banza, iskancin wofi. Kin san abin da kika yi kuwa?
Ba haka ya kamata a yi ba. Idan aka kore ta ina za ta?
Duk inda za ta je ta je. Duk inda za ta je ta je. Ai wannan gwara ma halaka ta ko ta bar nan gidan. Me amfanin ta? Ƴata, zuri'ata, ƴata.
Haba Usaina, ina hankalinki ya je? Da hankalinki da tunaninki, me ya kai ki aikata wannan ɗanyen aikin?
Haba Salma, ki kaɗai fa nake tunanin zaki fahimci me nake nufi, amma ke ma kin gaza fahimta.
Kin gaza fahimta ta. Haba Usaina, ko ni ce kika aikata wannan abin kina gidan nan ba zan bar ki ki zauna ba. Iyaka abin da zan iya miki kenan in kore ki.
Na shiga uku, dama na san a ƙarshe na zai kasance. Kowa ya tsane ni.
Kuma duk wanda ya ji labari na sai ya tsane ni. Da wata kalma zan yi amfani don na wanke laifina?
Amma tun da ke aminiya ta ce Usaina, zan yi ƙoƙarin nema miki yafiya a wurin mahaifanki da kuma mijin yayanki.
Na gode Salma, na gode.
Ki dalla malam to kin fi musanta ne? Eh? Ko zaƙin baki ke zo ki mana? Wannan wace irin magana banza ce? Eh? Ba ya ta bace? Za ki zo kina wani sussun koyar da kai kina maganganu? To bari in gaya miki, abin da ya koro bera daga rami ya faɗa wuta, wallahi ya fi wutar zafi.
Alhaji, ya kamata a duba wannan lamarin. Ai wa yarinyar nan afuwa.
A gaskiya Alhaji, yarinyar nan tana gab da ta kashe kanta idan har ba ku yafe mata ba.
Sai me? Ta mutu mana. Nawa ne suka mutu? In ta mutu asara ta ce?
A'a, gaskiya a'a.
Na san baka san ni ba. Wato ni ce aminiyar 'yar uwan matarka Usaina.
Kin gani? Ina jin biki san ciwon mutum ya zauna tare da matar da ba tashi ba, alhalin bai sani ba.
Na san abin da kake ji a ranka a halin yanzu, amma ina so ka ayyana abin da ita ma Usaina take ji a ranta a halin yanzu.
Wannan magana bai kamata ma ki riƙa min ita ba. Saboda yin maganar nan sake fama min wani tabo ne da yake cikin zuciyata.
Mahmud, ina so ka taimaka ka yafe wa Husaina wannan laifin da ta yi maka. Saboda in ka yafe mata, menene faɗuwarka? In baka yafe mata ba, menene ribarka? Yafe matan shine zai ceto ta daga halin da take ciki yanzu, saboda za ta iya kashe kanta a halin da take ciki yanzu in baka yafe mata ba.
Kinga, da kike maganar in yafe mata, shin me yasa iyayenta da suka haife ta suka ɗauki 'yar uwarta suka bani ba su zo sun roƙi yafiya ba saboda sun san laifin da aka aikata min? Ke ce zaki zo kina roƙona in yafe? Akan me? Kin taɓa aure kuwa? Haba, ba za ki taɓa gane da nake ji ba. Lala ke ki sake damuna da wannan magana, sai an jima kin ji?
Amai ne.
Amai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene kuma ya faru?
Au, baki ma san me ya faru ba? To ciki ne da ke.
Ciki?
Ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don Allah Hajiya, ku yi haƙuri ku yafe mata. Ko don darajar ɗan da ke tare da ita, ku yafe mata ta dawo ta zauna tare da ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan masifa da me ta kama? Kai, Allah ya mana maganin masifa.
Umma, don Allah ku yi haƙuri ku yafe mu. Na tsani kaina wallahi, ko da za ku kashe ni, don Allah ku taimaka ku yafe mu.
Allah ya yafe mana gabaki ɗaya.
Saboda a halin yanzu ina so in tabbatar maka Usaina babu wanda take masifar so in ba kai ba. Ka yafe mata. Saboda laifin da Usaina ta yi da laifin kisar kai, wanne ne ya fi muni? Laifin da Usaina ta yi ai bai kai laifin kisan kai ba. Ka taimaka ka yafe mata.
Ah, wannan shine mijin?
Algafarta malam, shi.
To alhamdulillah. Shi dai miji ba shi da laifin komai. Waɗanda suke da laifi a cikin wannan al'amari su matan guda biyu.
Wato da Hassana da Usaina. Ita Hassana muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah Ubangiji ya ji kanta kuma gafarta mata. Ita kuma babban laifinta da ta yadda ta haɗa baki da 'yar uwarta su aikata wannan al'amarin, sun san cewa alhali abin da za su yi ba gaskiya ba ne, kuma ta yadda ta aikata haka. Miji Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta masa iyalinsa, bai mai iyaka ba, ba a kuma ce da shi in dai mutukar da lafiya tana da lafiya to ba ta da wani dama da take da wani zaɓi a gurin mijinta. Saboda haka har wannan al'amari ya zo ya faru, to ɗa da aka samu ko ciki da aka samu haƙiƙa ɗa nasa ne. To a nan ne ake ɗan samun zantuttuka mabambanta. Wannan ɗan zai yi gado ko ba zai ba? Waɗansu suka ce ba zai gado ba, ba su faɗa don son ransu ba, ba su faɗa saboda son zuciyarsu ba, a sun faɗa da wasu hujjoji da suke riƙo da shi cewa wannan hujjar muka riƙe muke ganin cewa ba zai gado ba. Waɗansu suka ce wannan ɗan zai yi gado, su ma da suka ce zai gado ba su faɗa don son ransu ba, sun faɗa don hujjojin da suka yi riƙo da shi. To wannan dalilin ya sa saboda wannan ɗan ai ya zama ɗa ne na shubha. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce nisa'ukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Matayenku gonakinku ne, ta kowane irin gabas ko yamma ko kudu za ka iya shiga cikin gonarka, ba a yi maka iyaka da inda hanyar da za ka bi ka je gonarka ba. Wannan abu ya zo ya faru. Amma duk da haka kasancewa wannan abun kuma ya faru, su kuma 'yan matan nan Allah Maɗaukakin Sarki ya musu kamanni, idan ba ka iyayensu ko ku da wahala ku iya gane in ba kun yi wata alama ba, sun zama kamanninsu da tsayinsu, siffofinsu duka iri guda. Shi har tsakaninsa ga Allah wajen matarsa ya je, abin da ya bai saba wa Allah ba, bai saba wa sunnar Manzan Allah ba. To a nan gurin da malamai kuma suke cewa za su yi gado, wasu suka ce ba zai gado ba, wasu suka ce zai yi gado, saboda ɗa ne ɗansa na haƙiƙa. Dan abin da ke sawa a yi gado ko abubuwan da suke sawa a yi gado, nasaba tana daga ciki, kuma shi ya haife shi. Wannan shine abin da zan ɗan iya faɗa a taƙaice.
Algabata malam, ya magana istibra'i?
Istibra'i a yanzu maganarsa za a yi jingine ta gefe. To shi ma akwai maganganu, tunda dai ba a yin aure da ciki. Ita idda mai juna biyu ko istibra'i mai juna biyu sai sun haifa abin da ke cikinsu. Bacin sun haife ba za a ɗaura aure kuma daga haihuwa ba. Jinin biki yana hana aure, yana hana a ɗaura wa mace aure, ita ma sai wannan jinin ya ɗauke. Amma yayin da jinin ya ɗauke, idan ya ɗauke yanzu da safe awa 1 ko na mai kama da haka, ya halatta a ɗaura aurenta. Kuma ita ma ta halatta a gare shi ya aura bacin haihuwarta. Amma
Husaina, daga cikin sharuɗin zama cikakken ɗan adam har da yafiya, domin yafiya ita ke sawa mutum ya samu sukuni da kwanciyar hankali. Abubuwan da suka faru tsakanin na yafe miki, kin ji ko?
Na gode.
Da fatan ke ma kuma za ki yafe min, dan na san cewa duk abubuwan da suka faru ba wai kin yi ba ne yin kanki, sharri ne irin na shedan. Abin da nake so shine daga ni hake mu haɗu mu ci gaba da yi wa marigayi addu'a. Ubangiji Allah ya yafe mata.
Ni ma ina so ka taya da addu'a Allah ya gafarta min laifukana.
Insha Allah zan taya.